Bismillahir Rahmanir Rahim. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Ubangijin talikai, mai kowa mai komai, wanda cikin ni'imarsa da baiwarsa ya ƙara ba mu dama kamar yadda ya ba mu a baya, ta inda muke ma junanmu nasiha da kuma ainihin 'yan uwanmu musulmai da ma wanda ba musulmai ba, dangane da abin da ya shafi addininmu na musulunci da zamantakewanmu da mu'amalanmu ta yau da gobe. A yau insha Allah kamar kullum ina so in jawo hankalin kaina da kuma 'yan uwana masu saurare da kuma kallo na a duk inda za su kalle ni. Yau ina so in yi mana nasiha ne akan abin da ya shafi zamantakewar mu ta auratayya. So da yawa mun lura lokacin da namiji da mace suka haɗu da juna a babi na soyayya, za ga akwai nau'i na kulawa da juna, akwai nau'i na shauƙin juna, akwai nau'i na kalaman soyayya da juna, akwai nau'i na kalamun ƙarfafa juna, akwai nau'i na nuna ana son juna, ana jawo juna a jiki. Amma abin da ke ba da mamaki shine bayan kuma an zo an yi aure, sai ka ga saɓanin rayuwa a tsakanin ma'aurata, irin rayuwar da suka yi sanda suke soyayya, yanda yake nuna yana son ta, yana ƙaunanta, bai iya bacci in bai ganta ba, in bai ji muryanta ba zai shiga cikin matsala. Ita ma ta iya saba ma iyayenta, ta saba ma ƙannanta, ta saba ma kowa nata akan shi. In ba shi ba sai rijiya, rijiyan ma mai kwalabe da macizai sun fasa kawunansu. Duk idan aka gama wannan, daga sanda aka ce an ɗaura aure, an shigo, an samu shekara ɗaya bayan an gama honeymoon, sai ga kuma rayuwa tsakankanin ma'aurata ya fara canzawa. Babu kalaman soyayya kamar yadda yake mata a da, babu maganan "I love you", babu maganan "I need you", babu magana "I care about you", babu magana "I cannot do without you". Duka wa'annan babu su kuma yanzu a zamantakewan da ake na aure. Sai ka rasa wai menene ke faruwa a tsakankaninmu. Washin ba ma kallon zamantakewan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi da iyalansa ne? Ba ma kallon irin soyayyan da aka samu tsakanin manzon Allah da Aisha ne? Ba ma kallon irin zamantakewan gidan sahabban manzon Allah ne? Yadda suke kulawa da matansu, yadda suke son matansu, yadda suke nuna wa matansu soyayya a fili. Washin mu fahimci wannan ba ne a zamantakewar mu? Ko mun ɗauka kawai a yi soyayya ne a waje, idan an shigo gidan aure kuma ba soyayya daga wurin mata, babu soyayya daga wurin miji? Muna ganin wannan shine dacewa. Wannan ba shi ba ne dacewa, wannan kuma ba shi ba ne koyarwar musulunci. So da yawa ma'auratanmu sun manta cewa aure ibada ne, sannan a lokaci kuma guda aure wani abu ne wanda ake so a samu ainihin jin daɗi a tsakankanin ma'aurata. Ke ki ji daɗin mijinki, ki sake jiki kuma ki ji daɗin mijinki. Kai ma ka sake jiki ka ji daɗin matanka. Addini ya halasta maka wani abu ne wanda in baka yi aure ba, ba za ka yi shi ba. Sai addinin musulunci ya halasta maka shi ta hanyar aure. Domin shi ɗaya daga cikin ma'anar aure shine wani ƙulli ne wanda yake halasta ma ma'aurata jin daɗin junansu. Amma abin da zai baka mamaki shine yanzu wasu kalaman da muke gaya wa mata kafin mu aure su, in mun yi aure ba ma gaya musu. Wani rabon da ya kiss ɗin matan shi tun bayan ya gama honeymoon. Wani rabon da ya hugging matan shi tun bayan ya gama honeymoon. Wani rabon da ya ɗauki abinci ya sa wa matansa tun da aka gama honeymoon. Wani da kake ganin shi nan, rabon da a ce maka yau ya ɗauki matarsa sun fita yawon shaƙatawa, an je siya mata ice cream, an kai ta ta ga ainihin ya yanayin ruwa yake gudana a cikin rafi, an kai ta kawai ta ainihin ga yanda weather ya canja, idan ana damuna ne ta ga yanda ruwa ya duki ainihin ƙasa ya fitar da tsirrai masu kyau kore. Ta manta rabon da ya mata wannan tun bayan shekara ɗayansu na farko na honeymoon. Ba ta ƙara samun wannan kulawa a wurin mijinta ba. Rabon da a ce mijinta ya kira ta a waya ya ce mata, "Darling, na kira ki ne kawai ce miki I really love you." Ta manta wannan a rayuwanta, shi ma ya manta. Rabon da a ce matan shi kawai ta kira shi ne kadai ta mai kalmar soyayya, ya manta wannan a rayuwarsa. To wai shin wani irin zamantakewa muke yi? Shin wai yanzu aure ya zama zamantakewan gaba ne? Ya zama zamantakewan fito na fito ne? Ya zama zamantakewa ne wanda babu wani annashawa da jin daɗi a cikinsa? Idan ko wannan shine zamantakewan da muke yi, to gaskiyar magana mun ɗauke zamantakewanmu daga ainihin manufar da addininmu na musulunci ya ainihin ɗora zamantakewan aure a kansa. Wani gaga ya kusanci jikin matarsa, to kawai zai biya bukatunsa ne.
Idan ka cire wannan, babu wani kusanta wai na nuna soyayya da shauƙi da zai dinga wa matarsa. Shi ya wuce wannan. Yana ganin ya wuce wannan level ɗin shi yanzu a zamantakewan aure. Wani yanzu da zaka shigo gidan shi ka same shi da matan shi a zaune, kakka yi tunanin fa soyayya ake, ba kowa ba ne ke wannan soyayya. Wallahi wani ya zauna da matan shi ne a waje kawai dan dole, saboda ya sa maganin soro ko ya sa maganin ƙwari, ko akwai wani abu a cikin ɗakin da ana jira idan warin abin ya fita sai a shiga a zauna. Amma ba an fito ba ne yau musamman kawai ke darling zo mu zauna a waje mu ɗan shakata, mu ɗan tuna baya. Yanzu wani yaushe rabon da ya ce wa matan shi ke da ya ta ce na'am Tanko, da Allah zo mana mu tuna baya sanda muke soyayya nake zuwa ƙofar gidanku kike min yanga kina ja min aji, zo mu ɗan gwada mana yau ki tuna min baya, ki tuna min sanda muke soyayya. Shi ya manta wannan a zamantakewan auren shi, bai ma san ana yi ba a yanzu, ya ɗauka kawai a ta faɗa. Wani yaushe rabon da a ce yau ya siyo matan shi gift, rabon da ta ga gift tun suna soyayya. Shi ma rabon da a ce yau matan shi ta siya mishi gift tun ana soyayya, tun kafin a yi aure. Duk sun manta wannan a rayuwarsu. Yaushe rabon da a ce wai yau ya ce wa matan shi, kululu ce na mantau, dan Allah zo mu yi rigirge, in ga yau ni da ke waye zai riga wani. Ya manta cewa wannan duk yana daga cikin koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Manzon Allah yana yin rigirge da matansa. Ya manta wannan, ya ɗauka yin hakan rashin wayewa ne. ‘Yan uwa, addinin musulunci wayayyen addini ne, salihun ne li kulli zamanin wa makanin. Addini ne wanda ya dace da kowane zamani, addini ne wanda ya dace da kowane wuri, addini ne wanda ya dace da kowace ƙabila, addini ne wanda yake daidai da kowane irin al'umma, da kowane irin mutane, da kowane irin bi'a ka samu kanka. Wayayyen addini ne, cikakken addini ne. Wani yaushe rabon da ya wanka da matarsa? Ya manta. Shi bai ma san cewa ana wanka da mata ba, wani abokin nawa shi bai ma sani ba. Idan ka ga ya yi wanka da matarsa, za ta je aiki ne, shi ma zai je aiki, kuma lokaci ya riga ya ƙure, sai a shiga bayin tare kawai a watsa ruwan a fito. Amma ba don soyayya ba. Dan uwa, wannan ba zamantakewan da ake so mu yi tsakanin mu da matanmu ba ne. Saboda haka abin da ake nema a gare mu yan uwa shine mu canza. Matanmu su ji daɗin mu, mazan mu su ma su ji daɗin mu. Ya zama da cewa in ka baro wurin aikinka ko wurin ƙwadagonka ko wurin sana'anka ko wurin koyarwanka, idan kai mai koyarwa ne, ya zama na kana shauƙi, matuƙar shauƙi akan ka koma gida, domin za ka je ka samu soyayya a wurin matarka. Ita ma tana shauƙin ka dawo, domin ta san cewa masoyinta, habibinta, wanda yake sanya mata sanyi a cikin zuciyanta, yana nan tahowa zai dawo. So da ka ƴan uwa mu dage da wannan ɗan taƙaitaccen nasiha tawa da nake ma kaina kuma nake muku ya ku ƴan uwana, akan dan Allah mu dage mu gyara zamantakewan da ke tsakaninmu da iyalanmu. Mata, ku sake jiki, ku yi mazajen ku biyayya, ku yi musu soyayya, ku nuna babu kamansu, sannan kai ma ka nuna babu kaman matarka. Kada ya zama na kai a gida matanka ba ta jin daɗinka, amma 'yan matan waje kuma suna jin daɗinka. To me aka yi? Matanka ba ta ganin kuɗi a hannunka, amma kuma 'yan matan waje na ganin kuɗi a hannunka. Ke 'yan matan waje na mishi abin da ya dace, shi in ya zo gida ya nema a wurinki baya samu. Duk yanda yake so mu'amala ta yi kyau a tsakaninku, ba kya ba da wannan. Wani idan Allah ya mishi arzikin mota fa a cikin mazaje, in kaga ya buɗe wa matan shi ƙofar mota, to wallahi ka tabbata ƙofar ne lalace, dole sai an fita ta waje za a buɗe, amma ba ya buɗe ba ne don soyayya. A ce kawai darling na buɗe miki ƙofa ne kawai ki fita a matsayin ki ta gimbiya ta. Shi ya manta wannan a rayuwa. In kaga ya mata haka, ƙofar bai buɗuwa ne ta ciki sai ta waje. Babu maganar soyayya. Wani kaga ya ɗauki matarsa ya ɗora ta akan cinya yana mata wasa, to wallahi ba ta da lafiya ne. Wani kaga ya taɓa jikinta, wallahi ba ta da lafiya ne, fever ne ke damunta. To ne wani irin zamantakewa muke so mu yi? Dan Allah mu dage mu gyara, Allah ya taimake mu, Allah ya mana albarka, Allah ya sanya albarka a cikin zamantakewar mu, Allah ya sanya albarka a cikin zuri'an mu, Allah ya sanya auratayyar mu ta yi daɗi a tsakankanin mu. Allah ya ba mu waɗanda ba su yi aure mata na gari, mu da muke da mata Allah ya ba mu zuri'a na gari da su, Allah kuma ya ƙara ba mu ikon kulawa da su, da ba su soyayya, da ba su kyaututtuka, da nuna musu babu kaman su.
Allah ya taimake mu, Allah ya muku albarka da saurarena da kuka yi. Subhanakallahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.